Adalci ko ba addini da adalci za su zauna lafiya. Yasa ma'anar adalci ba fassarar da muke masa ba, fassarar ta shari'a shine isti'malul umuri fi mawadi'iha. Komai a sanya shi a inda ya dace, a inda ya kamata, a yadda ya dace. Wanda shine adalci. A saka komai a inda ya dace. Nan gurin da aka saka shi daidai ne, nan gurin da dace da shi, to shine adalci. Wa auqatiha, a sanya abu a lokacin da ya dace, wannan lokacin shi ya dace a yi kaza, to an yi shi a wannan lokacin an yi adalci. Wa wujuhiha, ta wannan fuskar da aka yi shi daidai ne, wannan fuskar ta yi daidai da wannan fuskar an yi adalci. Wa maqadiriha, a gwargwada shi gwargwadonsa, gwargwadonsa, yawansa ko karancinsa, ko tsawonsa ko faɗinsa, ko kaurinsa ko sirantarsa, a saka shi yadda ya dace, min gairi sarfi, ba tare da an yi ɓarna ba, wala ta kasir, ba tare da an taƙaita ba, wala ta ƙadimi, ba a gabatar da wanda bai cancanci a gabatar da shi ba, wala ta akhirin, ba kuma jinkirta wanda ya kamata a gabatar da shi. Akwai wanda ya kamata da yawa suna gaba, amma rashin adalci ya dawo da su baya. Akwai wanda ya kamata su zama suna baya, amma rashin adalci ya kai su gaba. Akwai kujerar da wani ya hau, in za a adalci ko sharar gurin bai kamata ya yi ba. Akwai wani abin da ya kamata a yi yau, an bar shi zuwa gobe. Akwai abin da ya kamata a yi jibi, an bar shi zuwa gata. In aka saka adalci a cikin komai, za mu ga komai da aka sanya shi ya dace. Mutane da yawa suna fassara adalci da raba daidai. To adalci ba raba daidai ba ne. Raba daidai daban, adalci daban. Shi adalci a saka komai a inda ya kamata, a yadda ya dace, to shine adalci. Bari ba ka misali, kana da mata guda biyu, ɗaya mai kauri, ɗaya siririya. Sai tela ya zo ya gwada su, za a ɗinka musu hijabi. Sai ce wanda za ta ci yadi 8, wanda za ta ci yadi 3. To adalci shine a ɗinka wa wancan yadi 8, a ɗinka wa wannan yadi 3. Saboda tela ne ya gwada ya ga daidai yanayinta yadi 3 za ta ci. Wannan daidai yanayinta yadi 8 za ta ci. Amma bambanci tsakanin daidaito kuma shine ko a siya musu uku uku, kaga wancan ya mata kaɗan. Ko a siya musu takwas takwas, kaga wannan ya mata yawa. In ka ce, a to tela tun da ka gwada wannan za ta ci yadi 8, ka gwada wannan za ta ci yadi 3, ni kuma adalci nake so na yi, ko da sai musu uku uku, ita wancan sai ta cika ta sai ta ƙaro biyar. Ko kuma sai musu takwas takwas, wannan sai ta samu ranar biyar ta siyar. Wannan shine bambanci tsakanin musawatu da adalci. Shi adalu, tun da dai Allah ya halicce ta da kaurin jikin da za ta ci yadi 8, to adalci a ba ta yadi 8. Wanda da Allah ya halicce ta da ba ta da kaurin da za ta ci yadi 8 sai uku, to a mata uku. To sai ka ga wannan ta shiga daidai, ya mata daidai uku uku, wannan kuma ya mata daidai takwas. To shine adalci. In kuma za a ce za a yi musawatu, wato za a daidaita su da kaura da siririya, to sai da a ɗayan biyu. Ko a ba su abin da zai wa ɗaya yawa, ko a ba su abin da zai wa ɗaya kaɗan. Wanda kuma ba shi shari'a take kira. A sanya komai inda ya dace shine abin da ake kira adalci. To da adalci ya fara daga alaƙar mu da Allah. Idan aka bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar tsarkake tauhidi da kaɗaita Allah da bauta, to adalci ya fara daga nan. Domin adalci shine wanda ya yi ka, ya samar da kai daga babu, ya saka ci a cikin mahaifiya, ya kawo ka duniya, ya raya ka a duniya, ya baka ci, ya baka sha, ya baka sutura, ya baka magani, ya baka abinci, ya baka iska, ya baka duk halittar nan baka biya ba, baka siya ba, baka biyan rabano, baka biyan haraji. Wa ya kamata tsakaninka da Allah in za ka yi adalci a kaɗaita shi da bauta? Allah ta'ala. Za ka wasu girman adalci shine sai da tauhidi. Bauta wa Allah shi kaɗai. Idan mutum aka gan shi yana bauta wa wani mutum ko yana bauta wa wata halitta, sawa'un ko mala'iku ya bautawa, ko aljanu, ko mutane, ko ƙasa, ko sama, ko abin da ke tsakaninsu, to ya ɗauki, ya yi mugun zalunci da ya ɗauke bauta ga wanda ya cancanta, ya sanya ta ga wanda bai cancanta ba. Inna zulm, inna shirka la zulmun azim. Mafi munin zalunci shine shirka, mafi girman adalci shine tauhidi. Za ka waɗanda suka daina bautawa Allah suka tafi suna bautawa halittun Allah. Don baka bautawa Allah ba, duk wani abu da za ka bautawa, to Ɗan uwanka ne a halitta, yadda kake saman mai rashashe, shi ma abun saman mai rashashe. Komai girmansa da kake gani, komai kimarsa da kake gani, kalmar abdu ba za ta sauka daga kansa ba. A ce sarrafa wani nau'i na bauta da za a wa Allah a wa wani daga cikin halittunsa, komai girmansa, ko annabawa ne, ko mala'iku ne, ko malamai ne, ko shehinai ne, ko waliyai ne, ka ɗauki buƙatar da za ka gaya wa Allah ka gaya musu, ka nemi abin da za ka yi bauta da shi ga Allah ka yi musu, wannan kai ne mafi mugun azzalimi. Kuma wannan rayuwar ka tana rayuwa akan zalunci, saboda ka ba abin da za ka samu ya maka daidai a duniya, domin Allah tsakanin ka da shi ma baka iya adalci. To bayan kawo Allah adalci na kaɗaita shi da bauta da nisan ta shirka tsakaninka da Allah, to adalci ya tsaya, sai ka wa kanka kuma kai kanka adalci. Allah ta'ala ya hana ka cutar da kanka, ya hana ka zalunci kanka, ya hana ka kashe kanka, ya hana ka halaka kanka. Saboda haka hatta rayuwarka gaba ɗaya su ake gina ta akan adalci. Kada ka bar kanka da yunwa, ba azumi kake ba, kawai ka zauna kana jin yunwa kuma ga abinci. Haka malamai suka ce ka wa kanka abu 10, kar ka kashe kanka. Domin Allah ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. To duk abin da zai faru zuwa ga kisan kan nan kaka yi shi. Kar ka bar kanka da yunwa alhalin ga abinci. Kar ka bar kanka da kishirwa a halin ga ruwa. Kada kana jin bacci ka ƙi yin bacci alhalin kana jin bacci. Kada ka gaji ka ƙi hutawa alhalin kana buƙatar hutu. Kada ka matsu da bawali ka ƙi zuwa ka yi. Kada ka matsu da bayan gida ka ƙi zuwa ka yi. Kada kana rashin lafiya ka ƙi shan magani. Ha? Ka sha magani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku nemi magani bayan Allah. Allah bai saukar da cuta ba sai da ya saukar da maganin ta. In kana jin harasuwa ka yi, in kana jin atishawa ka yi, in kana jin kumallo ka yi. Haka rayuwa take tafiya. Kana jin bacci kwanta, kada ka sha wani maganin da zai jawo bacci, kada ka sha maganin da zai hana bacci. Ka tafi da rayuwarka akan wannan tsari, za ka ga baka cuci kanka ba, baka zalunci kanka ba, baka halaka kanka ba, baka jefa kanka cikin halaka ba. Kuma hatta gudanarwa aka ce kakka ci da yawa yadda zai cuce ka, kakka ci kaɗan yadda ba za ka zai ishe ka ba. Ko ka dinga yin sa tsakatsaki, kada ka dinga wuce gona da iri, kada ka dinga kasa gona da iri, ka wa kanka adalci. Kai ko zama kake yi sai inuwa ta zo ta raba ka, rabin jikinka a rana, rabin jikinka a inuwa, aka ce ka shiga ranar gaba ɗaya ko ka shiga inuwa gaba ɗaya, kada ka bari ɓarin jikinka ɗaya yana shan rana. In kai haka ba ka wa kanka adalci ba. Ko tafiya kake takalmin ka ya tsinke guda ɗaya, to ka cire biyu. Kada ka dinga tafiya ɗaya kafa ka ɗaya a cikin takalmi, ɗaya ba a cikin takalmi ba, don baka wa kanka adalci ba. Hatta wanda ma na da adalci. To da ɗan adam ya rayu ba tare da wuce gona da iri ba, ibada ma aka ce in za ka bauta Allah kana jin bacci, kwanta ka bacci. Allah bai matsa mana a jikinmu ba, ibada da muke da gangan jiki ta azumi, kuma sau ɗaya ake a shekara, wata ɗaya, wata 11 duk hutu ne, sai ka ga dama kai nafila. Sallah da muke kullum kullum, duka an ka ɗauka a cikin awa 24, sallar mu biyar ba ta wuce awa ɗaya. Awa 24 na hutun sallah ne, dan ka ga dama kai nafila. Zakka kai ɗaya sau ɗaya a shekara, ka fitar da ɗaya bisa arba'in. Daga nan 39 nan kai ta ci, kai ta ci, kai ta sha. Ba za a ƙara neman ka wata zakka ba sai wata shekara, sai ya kai misali sai nan da sai kai. Zai takura a ciki, ba a takura maka a wajen ibada. In kana jin bacci kwanta, in ka yi ba ka da lafiya ba za ka iya sallah a tsaye ba, ka dogara. In ba za ka iya ba, zauna. In ba za ka iya ba, kwanta. In ba za ka iya ba, haka haka haka. Saboda sauƙaƙa wa rayuwarka. Ga Allah bai takura maka ba, bai matsa mana ba a cikin alaƙar mu da shi. Ya haramta maka cin mushe, ya haramta maka shan giya, amma ce in ka shiga yanayin da ba abinci a gurin sai giya, sai naman jaki ko naman kare ko naman mutum, gashi za ka mutu, dan ga sa shi. Fa man qala ghayra bagin wala adin fala ithma alayhi. In ba ka da lafiya ce ka yi sallah yadda ta samu, salatul mari. In kana tafiya ya maka discount na 50%, sallah da makon kai raka masu huɗu sai ka mai da su biyu. Sannan ka haɗa sallar, kai jam'i, kai taqdim, kai ta'khir.
Ga ƙasaru, ga taqdim, ga ta'khir, ga jam'i, ga sa hufi. In kana jin sanyi, ruwan zai cutar da kai, ka janye, ka yi a taimama. In ba abin taimama, kai sallar haka. In azumi ya zo ba ka da lafiya, ka sha. In kana halin tafiya, ka sha, daga baya ka rama. Hajji sai kana da hali, kuma sau ɗaya tak a rayuwarka. Zakka sai kana da hali, kuma sau ɗaya tak a shekara. To me yake da wahala addini? Allah ta'ala daidaita rayuwarmu da addinin da ya saukar yadda ba zai ba mu wahala aikatawa. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Sannan kai adalci tsakanin ka da iyayen da suka haife ka. Duk duniya in ka ɗauke haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba mai haƙƙi akan ka kamar babanka. Ba mai haƙƙi akan ka kamar babanka. An sanya maka baba da baba saboda babanka shine ma'aunin duk wani namiji a duniya. Babanka ita ce ma'aunin duk wata mace a duniya. Daga kan babanka a gane kai waye, daga kan alaƙarka da babanka za a gane kai waye. Alamar cin nasararka da duk wanda za ka yi mu'amala da shi a duniya, mace ce ko namiji. Duk wanda za ka kyautatawa a duniya, in dai mace ce, to babanka ce farko. Duk wanda za ka kyautatawa a duniya, in dai namiji ne, to babanka ne farko. To daga nan ne sai aka cewa yaya kake wa babarka, haka za ka wa ɗan wani da baban wani da matan wani da ƙanwan wani da yan wani da wani kaza. Da kan babanka ake gane sauran alaƙa da mutane. Ka je ka yi aure, ka ɗauko mace, ka raba ta da danginta da ƴan uwanta da ƙabilarta da unguwarsu da garinsu, ka zo ka ta a cikin gidanka. To kai mata adalci, ka kyautata mata, ka kula da ita, ka tausaya mata, ka girmama ta, ka mutunta ta, ka yi addu'a, ka yi tawassuli: ya Allah, yadda na riƙe ƴar wani, ni ma Allah ka sa riƙe ƴata kamar haka. In ba za ka iya faɗa haka a rayuwarka ba, to kana da matsala. Ya Allah, duk yadda na riƙe ƴata, yadda na riƙe matata, ka sa duk wanda ya aure ƴata ya riƙe ta kamar haka. Za ka iya faɗar haka? Don ba za ka iya faɗa haka ba, kana cikin matsala. Don ba za ka cuci ƴar wani, kai ka ba da ta ka ce a zauna da ita lafiya. Wata ran ƴarka da wani zai zo ya sallama ce yana so ka bashi. Yadda ka je kai sallama ka ɗauko ƴar wani, wani zai sallama ɗauki ƴarka. To wannan wacce take zaune a gidan naka ai ƴar wani ce. In dai har kana mata abin da ya dace da Allah ya ce, manzon Allah ya ce, shari'a ta ce, to ka yi tawassuli, ka ɗaga hannu wani ya zo a wajen, ya Allah, yadda na riƙe ƴar wani, ka sa a riƙe ƴata haka. In ba za ka iya faɗa wannan ba, to ka gyara. To na taɓa faɗa wannan, na ce ka yi addu'a, Allah ka sa a riƙe ƴaƴanmu yadda muke riƙe ƴaƴan wasu. Ce kai malam, gaskiya yadda muka riƙe namu gaskiya akwai matsala. Na ce to ka ga yanzu na samu matsala, kai ma za ka riƙe naka, to ka kai ma kai ka jawo matsala. To wannan shi ne, in ka haifi ƴaƴa za ka samu maza da mata da baƙaƙe da farare da dogaye da masu ƙoƙari da marasa ƙoƙari da masu lafiya da marasa lafiya da na kusa da duka waɗannan su ma su ake ka daidaita su, ka musu adalci, ka ba kowa haƙƙinsa yadda ya dace. Ga babba, ga ƙarami, ga mace, ga namiji, ga na kusa, ga nesa, ga bambance bambancen layi ko ruwa ko halitta ko ƙarfi ko yanayi, duka su ake ka haɗa su ka rungume su gaba ɗaya ƴaƴanka ne. Kada ka ce a matan na fito ba mazan ba, ko matan na fito ba matan ba, ko ƴan can na fito ba nan ba, a duka ƴaƴanka ne, kowa ka ɗora shi a hanyar da za ta kulle masa ya kai ga nasara. Daga nan shugabanci aka baka a kasuwa, shugabanci aka baka a makaranta, shugabanci aka baka a ofis, shugabanci daga nan adalci yake fara bunƙasa tun daga tsakaninmu da Allah, har tsakaninmu da ƴaƴanmu da matanmu da iyayenmu da maƙotanmu da danginmu, har abu ya bunƙasa ya zama ka zama mai adalci a rayuwarka. Wannan adalcin da ba a shuka shi ba, ba a ƙyanƙyashe shi ba, ba a dasa shi ba, ba a shimfiɗa shi ba, shi ya haifar mana duk matsalolin da muke gani. Duk matsalolin da muke gani na rashin adalci ya haifar. Yasa Shekul Islam ya faɗi wata magana wacce take da nauyi kuma take da muhimmanci gare mu duka mu saurare ta, domin akwai hikima a cikinta mai girma. Ya ce al'adlu nizamu kulli shay'in. Da adalci ake tabbatar da tsarin komai a duniya, yana buƙata a saka masa adalci. Fa iza uqima amru dunya bi adli, idan aka tsaye da al'amarin duniya akan adalci, qamat, sai duniya ta yi kyau. Wa in lam yakun li sahibiha fil akhirati min khalaq, Ko da wanda yake adalci nan ba shi da alaƙa mai kyau da Allah, ba musulmi ba ne, ko fasiki ne, ko fajiri ne, ko mutumin banza ne, amma sai ya adalci, to duniya za ta zauna lafiya. Wa mazalan taqum bi adlin, idan duniya ba ta tsaya da adalci ba, lam takun fa in kana sahibu min al-imani, ko da shugaban ku mai musulmi ne, mai imani ne, idan baya adalci, to sai kun ga rashin zaman lafiya. Ko shugaban ku kafiri ne, in yana adalci sai a zauna lafiya. In ga shi adalci ba ruwansa da addini. Za ka iya samun musulmi azzalimi, za ka iya samun kafiri ko mai adalci. Adalcinsa shi ne zai iya yin shugabancin kamfani yake, makaranta yake, siyasa yake, abin da yake ko da yake, sai ka ga wani gashi ba musulmi ba ne, sai kai ta mamaki, amma yana da adalci. Wani kaga musulmi ne amma ba shi da adalci. Shi ne Shehul Islam ke cewa adalci zai iya zama mulki na zaman lafiya, shimfiɗa ta zaman lafiya, ko da mulkin a hannun wanda baya sallah ne, bai da rabo a lahira, amma zai iya sa duniya ta zauna lafiya in ana adalci. Haka kuma komai imanin mutum da baya adalci, to ba zai samu zaman lafiya ba, sawa'un a gidansa ne, a kamfaninsa ne, a kasuwarsa ne, a jam'iyyarsa ne, a shugabancinsa ne. In dai baya adalci, ko da yana sallah, tsakaninsa da Allah yana sallah, in baya mutane adalci, sai an rasa zaman lafiya. Sannan adalci ba duba addinin mutum. Za ka kawo maka shari'a da kafiri da musulmi, bincike ya nuna musulmi ne bai da gaskiya, ya za ka yi? Aka kawo shari'a gabanka ko ofis ɗinka, an yi rigima tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, sai ka bincika ka ga wanda ba musulmin nan ba shi yake da gaskiya. Me ya kamata ka yi? Ka ba shi gaskiyarsa, ka ba wa musulmin rashin gaskiyarsa. Haka Allah yake so. Kaka ce a ai wannan ɗan uwana ne, kabilar mu ɗaya, addinin mu ɗaya, ƙasar mu ɗaya, kasuwar mu ɗaya, aikin gurin aikin mu ɗaya, ko ma cikin mu ɗaya, ko ma ɗakin mu ɗaya. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Allah ya ce kada gaban ku ko kiyayyar ku ko faɗa ku ko rashin fahimtar ku da wasu ya sa ku yin adalci. Allah ya ce ku yi adalci, shi ya fi kusa da tsoron Allah. Ana ba da kissa wani musulmi ya sata, da ya sata sai ta kusa tashi, sai ya ɗauki kayan sata sai kai kan gidan wani Yahudi daji. To da yake buhu ne na hatsi aka sata, shi ko buhun ya buɗe. To daga lokacin da ya tafi da buhun yana tafiya, yana zuba, yana zuba, sai ya ɗora a kan gidan wannan Bayahudi. Aka zo ana bin sawun da aka yi sata, sai aka je aka tarar da kaya a gidan Bayahudi. Bincike ana bincike ana bincike, sai aka gano cewa ashe wani musulmi ne ya yi sata, da za ta tashi sai ya kai gidan Bayahudi. Sai aka zo ana tunani ya za a rufa wa wannan musulmin asiri a yanke hannun wancan Bayahuda a matsayin shi da ɓarawo. Musulunci ya shiga ai haka. Shi musulmin da ya sata a yanke masa hukunci. Ɓarauniya aka kama a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata kyakkyawan mace, amma kuma ga munin hali, tana sata. Dangin da suka ga an kama ta hannu da hannu, ga ta ɓarauniya da kayan sata. Sai dangin da suka ce za ka yanke mata hannu, tun da muka shiga gari sai za a dinga mana dangin ɓarayi. Wacce ya uwarsa ta yi sata aka yanke mata hannu. Ga dangin nata mutanen kirki, mutane masu daraja, masu kima, amma suka samu barauniya ɗaya a cikin su za ta bata musu suna. An kai ta kotu, sai aka ce to yanzu ya za a yi da wannan kes ɗin? Shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai saka tinkare shi ya maka alfarma ba. Ya aka ce amma akwai wani yaro Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙaunar yaron, shine Usama dan Zaid. Shi kuma Usama mahaifiyarsa ita ce Umma Ayman Albarakatul Habashiyya. Babansa shine Zaid bin Harisa. A gida Annabi sallallahu alaihi wasallam aka haife shi, a nan ya girma. Tun da yayin Annabi sallallahu alaihi wasallam maza sun rasu, sai manzo Allah yake son wannan Usama. Ya ka ce a fita kan Usama, a je a lallashi Annabi sallallahu alaihi wasallam a ɗaga ma wannan matar kafa. Usama yaro da lokacin da fi shekara 20 ba, aka ja kawo Usama, Usama muna so kai mana alfarma, mun ga matsayin ka a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake kimar ka a Amma ga ƴarmu ta yi sata. Muna so ka je da Allah ka nema mana alfarma a ɗaga mata kafa. Usama ya ce ba ko na ina da matsayi bari ne. Yadda ake a ofis a je ta kan matarka ko ta kan babarka ko ta kan ɗan uwanka ko abokinka ko friendinka ko mai gidanka. A zo a yi rashin gaskiya. In ka ƙi a ce ba ka da mutunci, ba ka san girman manya ba. To shi ne Usama da ya je ya rasu da matan nan ce da zai sata, to gani yadda nake da kima a gurinka shi ne ake son a ɗan sai kawai da fuska annabi ta canza. Ta canza ta yi wani irin launi. Fuskarsa haske take kamar daren wata daren 15. Amma sai ga fuskarsa tana launi. Kai! Ta ka masa tsawa. A tashfa'u ala haqqin min hududillah. Haƙƙin Allah kake so a wasa da shi. Kake neman alfarma. Usama ce ya faɗi ya ce ya Rasulullah ne ba mu gafara Allah na tuba. Na tuba ya Rasulullah. Bai saurare shi ba ya a ɗauko mumbari. Aka ɗauko mumbari aka sa ya ce jama'a ku taru. Dama da annabi ya yi kira duk mai kanti sai ya rufe. Duk mai kasuwa ma'aikatan gwamnati annabi yana kira kowa ya kuma nashi. A lokacin ne an cika masallaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau mumbari ya ce ku saurara. Waɗanda suka gabace ku laifin da suka wa Allah ya halaka su. Dokokinsu suna aiki ne akan masu ƙaramin ƙarfi. Dan talaka ya sata ya saci takalmi a masallaci ko agogo ko kaza a je a garkame shi a ci dukkansa, amma babban ɓarawo da ya saci biliyoyin kuɗi sai a ɗaga masa kafa a bar shi. Ko ɗan wane ko ɗan wane ko jikan wane ko abokin wane suka yi sata sai a yi alfarma. An je alƙali a wa alƙali waya a ɗaga kafa namu ne. A wa ɗan sanda waya a ɗaga namu ne. A tura lauyoyi a kare mara gaskiya. A tura jami'an tsaro su kare mara gaskiya. A tura wa alƙalai su fitar da mara gaskiya. Ce to abin da ya halakar da wanda suka gabace ku. Na rantse muku da Allah wanda rayuwa ta take hannunsa ko Fadima ya ta yi sata sai na yanke mata hannu. Ina barauniya aka ce ga sai ce ku je a yanke mata hannu. Daga nan kowa gane musulunci ba addinin wasa ba ne. Yasa kaga ba a san sa saboda shi ba babba ba ƙarami, ba musulmi ba wanda ba musulmi ba, ba mace ba namiji, duk wanda yake da gaskiya za a bashi, duk mara gaskiya za a bashi, ko ɗan waye ko jikan waye ko ɗan gidan waye ko shi waye, in shari'a ta biyo ta kansa za ta tafi da shi. Yasa kada an magana musulunci duk wanda ba son gaskiya sai ka ji ya ce ba a'a a bar wani a wani daban, saboda a wancan akwai son zuciya, a wancan akwai kariya, akwai immunity, amma a musulunci babu. Wani shugaba aka naɗa shi gwamna a Masar, Amr bin As, yana gwamna a Masar. Sai ɗansa Muhammad bin Amr bin As sai suka tseren doki da shi da wani talaka, sai talakan ya wuce shi, ya wuce ɗan gwamna. Kawai sai ya zabga masa bani ya ɗauki bulalar dukan doki ya zane shi da ita saboda dokin sa ya tsere. Mutumin nan ya kuka ya kuka ya rasa wa zai kawo ƙara sai ya taho Madina. Ya zo majalisa tana zaune ce waye waye Umar a cikin ku, waye Amirul Mu'minin? Umar ya ce gani ni ya ce to na kawo ƙara. Dama ka naɗa mana shugabanni ne su je su zane mu. Ce ne faru? Ya ce Amr bin As akwai ɗansa Muhammad ɗan Amr ɗan As mun yi tsere da shi. Na ci na wuce shi sai mun duka. Umar ya ce a kira wa Amr bin As ya zo shi da ɗansa ana neman su a Madina. Ya ce wannan ne kai kada ke shi saboda kana ɗan gwamna. Ya ce ungo abin duka zane shi. Aka ba talaka nan bulala ya zane ɗan gwamna. Bayan ya zane sai ce da ki gwamnan ma. Sai da ba su ka taso ya abu da mutu shi gwamna mai yayi. Ya ce ya san ɗansa yana dukan ƴaƴan talakawa. Sai ke zane shi yadda aka shiga tsakanin sai ce a'a ya amira mu'minin ɗan gwamna ya dake ni kuma na rama ba ni da alaƙa da gwamna kuma. To sai ya faɗi wata magana ya ce matasta abattumun nasa wa qad waladatu aba'uhum ahrara. Yaushe kuka mai da mutane bayan ku bayan iyayen sun haife su ƴaƴa? Wannan magana har ƙasashen Turai ana amfani da ita. Matasta abattumun nasa wa qad waladatu ummahatuhum ahrara. Yaushe kuka mai da mutane bayan ku bayan iyayen sun haife su ƴaƴa kamar da suka haife ku? To shi yasa adalci tsantsansa yana cikin musulunci. Allah ka sa mu wata rana a koma kan musulunci, a koma kan addinin Allah, a aiwatar da addinin Allah a siyasa da tattalin arziki da zamantakewa da harkokinmu na rayuwa. Allah muna roƙonka afuwarka da gafararka da rahamarka da jin kanka Allah kai mana.
Kai wa ƴaƴan mu albarka, shirya ƴaƴan mu, ka ƙara musu shiriya. Gangararrun Allah ka shirya mana da su. Masu talauci Allah ka musu arziki, masu arziki Allah ka sa musu imanin da za su aiwatar da shi inda kake so.
Amin.
Allah, masu mulki mu ka ba su dama su adalci, gaskiya, su tuna rahama, su ji tausayi, ka kewaye su da mashawarta na ƙwarai da za su taimaka musu wajen yin adalci da zaman lafiya a cikin ƙasa.
Amin. Amin.
Allah ka inganta mana tsaro.
Amin.
Allah ka inganta mana tattalin arziki.
Amin.
Allah ka ba mu lafiya.
Amin.
Allah ka ba mu zaman lafiya.
Amin.
Matattu mu Allah ka musu rahama.
Amin.
Masu ranmu Allah ka sa mu cika da imani.
Amin.
Masu larurori daban-daban na zahiri da na batini Allah ka yaye musu.
Amin.
Allah, duk wanda yake cikin wata matsala Allah ka yaye masa.
Amin.
Wanda yake cikin damuwa Allah ka yaye masa.
Amin.
Wanda yake cikin tashin hankali Allah ka yaye masa.
Amin.
Wanda yake cikin bakin ciki Allah ka yaye masa.
Amin.
Wanda yake cikin talauci Allah ka yaye masa.
Amin.
Allah ka ƙarfafa imanin mu da kai. Allah ka sa mu yi rayuwa mai imani. Allah ka sa mu mutu da imani.
Amin.
Allah ka sa mu tashi da imani.
Amin.
Allah ka ba mu rayuwa mai kyau. Ka ba mu ƙarshe mai kyau. Ka sa mu cika da imani.
Amin.
Kuma